A tarihin Najeriya akwai shugabanni da suka tsaya tsayin daka don kawo sauyi ga al'umma. Ɗaya daga cikin fitattun 'yan siyasa daga Arewa da suka yi suna a tarihin demokuraɗiyyar Najeriya shine Alhaji Abubakar Rimi, tsohon gwamnan jihar Kano, ɗan gwagwarmaya mai fafutukar kare haƙƙin talakawa, kuma wanda ke da burin zama shugaban ƙasa. An haifi Alhaji Abubakar Muhammadu Rimi a ranar 1 ga watan Satumba shekara ta 1940 a garin Rimi da ke ƙaramar hukumar Sumaila a jihar Kano. Tun yana matashi yana nuna sha'awar karatu da ilimi. Ya halarci makarantar sakandare ta Kano Middle School, sannan daga baya ya shiga kwalejin gwamnati ta Kano. A shekarar 1960 Rimi ya tafi Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda ya karanci diploma a fannin gudanar da harkokin mulki, wato Public Administration. Bayan kammala karatu, ya ci gaba da samun horo a cibiyar harkokin duniya ta London, inda ya samu diploma a harkokin duniya, wato International Affairs. Ya kuma samu digiri na biyu daga wannan cibiya a shekara ta 1972. Bayan kammala karatu, Alhaji Abubakar Rimi ya fara aiki a matsayin malamin horaswa a cibiyar horar da ma'aikata da ke Sokoto. Daga nan ya koma aikin gwamnati, inda ya yi aiki a matsayin sakataren gudanar da cibiyar harkokin duniya ta Najeriya. A shekara ta 1964, Rimi ya fara gudanar da siyasa, inda ya tsaya takarar majalisar tarayya a matsayin ɗan takara mai zaman kansa a mazaɓar Sumaila. Duk da haka, ya janye daga takarar tare da sauran 'yan jam'iyyar NEPU saboda matsin lamba daga gwamnati. Bayan kusan shekaru 10 da aka shafe a cikin gwamnati, ya zama memba na Majalisar Kundin Tsarin Mulki daga shekara ta 1977 zuwa 1978, inda ya wakilci ƙaramar hukumar Gwarzo a lokacin shirye-shiryen kafa sabuwar jamhuriya. A shekara ta 1979, Alhaji Abubakar Rimi ya tsaya takarar gwamna a jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar People Redemption Party, wato PRP, jam'iyyar da Malam Aminu Kano ke jagoranta. Ya samu nasara, inda ya zama gwamnan jihar Kano daga Oktoba shekara ta 1979 zuwa Mayu shekara 1983. A lokacin mulkinsa ya kawo sauye-sauye masu yawa, ciki har da gina manyan makarantu domin bunƙasa ilimi, soke harajin personal tax, gina manyan tituna da kasuwanni a Kano, ƙaddamar da shirye-shiryen tallafawa mata da kuma matasa. Duk da haka, mulkinsa bai kasance ba tare da ƙalubale ba. A shekara ta 1981, gwamnatinsa ta shiga saɓani da masarautar Kano, wanda hakan ya haifar da tarzoma. Daga ƙarshe, matsaloli suka haddasa barinsa jam'iyyar PRP. Bayan murabus daga jam'iyyar PRP, Rimi ya koma jam'iyyar Nigerian People Party, wato NPP, inda ya tsaya takarar gwamna a Kano a shekara ta 1983, amma bai yi nasara ba. Daga baya, a lokacin mulkin Janar Babangida, ya zama shugaban Bankin Noma da Haɗin Kai na Najeriya. A lokacin mulkin Janar Sani Abacha, Rimi ya zama ministan sadarwa daga shekara ta 1993 zuwa 1995. Bayan mulkin soja, ya shiga jam'iyyar PDP, inda ya tsaya takarar shugaban ƙasa a shekara ta 1999, amma bai samu tikitin jam'iyyar ba. A ranar 4 ga watan Afrilu shekara ta 2010, Alhaji Abubakar Rimi ya rasu yana shekaru 69 bayan wani harin 'yan fashi da ya faru a hanyarsa daga Kaduna zuwa Kano. Rasuwarsa ta girgiza Najeriya, musamman a yankin Arewa, inda ya kasance fitaccen mai gwagwarmayar siyasa. Alhaji Abubakar Rimi ya bar babban tarihi a siyasar Najeriya. Ya kasance gwarzon shugaba mai kishin ƙasa da kuma gwarzon talakawa. Har abada ba za a manta da tasirin Alhaji Abubakar Rimi ba a jihar Kano. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Amin.